أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka mai albarka, halkar da muka kafa ta da izini daga Maulana Saidi Mahib Dalal ibn Maulana Sheikh Abdulrazzaq radiyallahu ta'ala anhu, wanda cikin karamcin shi da kyakkyawan nufin shi ga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma tsayuwarsu cikin ayyukan da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bar su a kai na yaɗa ilimi a cikin al'umma, ya yi umarni ga wannan bawa makaskanci cewa ya zama ana karanta wani littafi daga cikin fiqhul ibadat a bisa mazhabar mu na Malikiyya, wanda za a ɗan riƙa karanta shi guntu-guntu haka, yanki-yanki, ana turawa a wannan saha ta social media don ya amfani al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka Maulana Sayyidi Mahi radiyallahu anhu da alkhairinsa, Allah ya cika musu burin su cikin hidimar addinin musulunci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a bisa koyi na magabatansu. Alhamdulillah, wannan shine halka ta farko, kuma za mu fara da littafin Ahalari, wanda insha Allah idan mun sauke shi kuma za mu ɗora mu yi gaba, abin da Allah ya yi haka za a yi. Zai zama muna yin shi guntu-guntu, ba zai yi tsawo ba, minti 20, 20 da ɗan wani abu zuwa 30 dai ya yi tsawo kenan. In yi so kuma sai a yanke, sai a shiga halka ta biyu, a haka dai har a samu a sauka. Da farko, kamar yadda na faɗa, za mu karanta littafin Akhdari, amma akwai buƙatar mu san wane ne shi Akhdari ɗin nan da ake ta faɗa, waye mawallafin littafi. A ƙa'idar malamai, dole ne ga ɗalibin ilimi kafin ya karanta littafi ya yi aiki da abin da ke cikin littafin, to ya fara sanin waye mawallafin littafin. Shin wannan mawallafin littafin ya kai matsayin mutumin da in ya faɗi magana a ilimi za a yi aiki da ita ko kuwa? To suna da ma'aunai guda biyu aƙalla wanda suke dubawa. Ma'auni na farko shine, shin malamin nan abin da yake son ya karantar ɗin, ya rubuta a littafin shi amfani, shin ya ma san shi tukunna, yana da ahaliya? Abu na farko kenan. So idan sun diba sun ga eh yana da ahaliya na abin da yake son karantarwa ɗin, sai kuma su duba to yana da amana, shin abin nan da zai faɗa wa jama'a tsakanin shi da Allah ne zai faɗa, iyakar abin da nusus na shari'a suka tabbatar ne zai faɗa, ko zai haɗa da wani buƙatar shi don isar da wani hadafin shi, wata manufar shi da yake son cimma. To da aka samu wannan abubuwa guda biyu daga malami, na farko yana da ahaliya da cancantar karantarwar, abin da ya ce zai karantar din ya iya shi. Na biyu kuma yana da amana, ba a zargin shi da zai ha'inci, yana da amana ilmiya. To shikenan, sai a ɗauki littafin shi sai a karanta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, babu wani damuwa na wani abu. Amma idan ya zama na malamin nan yana da jahilci, abin da zai karantar din ma bai san shi ba da farko tukunna, ko kuma baya da amana, yana da ha'inci, to sai a yi watsi da littafin shi. To ba zai yi ba kuwa a tsayi zuwa ga wannan ilimi, dole sai an san tarihin malamin. Wannan ta sanya zan yi magana a gurguje akan wane ne shi Al-Akhdari ɗin da ya rubuta wannan littafi. Al-Akhdari sunan shi Al-Allama Al-Sheikh Abdulrahman dan Al-Sheikh Muhammad Saghir dan Al-Sheikh Muhammad dan Amir Al-Akhdari Al-Bantayusi Al-Baskari Al-Jazairi Al-Maliki. Wato daga wannan nisba tashi za mu ji cewa mutumin Maghrib. Idan mun ce Maghrib a da, in an ce al-Bilad al-Maghribiyya, shine yana kama tun daga Algeria zuwa Morocco zuwa yankin Western Sahara zuwa Mauritania, duka ana ce musu al-Maghribul Arabi. Kai har ma wani yanki na Libya suna ɗaukowa daga nan ya zama al-Maghribul Arabi. To amma a yanzu mustalah ɗin zamani ya sa an ce Maghrib ana nufin Morocco kaɗai.
So idan muka ɗauki matsala na zamani, sai a ce mutumin Algeria ne shi haliyan yanzu, a mahaifar shi tana Algeria. Malami ne mai bin mazhabar Malikiya, a aƙida yana bin aƙidar Ash'ariyya, kuma a tasawuf yana ƙarƙashin makarantar al-Imam al-Junaid, wanda shine Imamu ta'ifati as-sufiyyati, at-ta'ifatu sufiyya. Al-Imam al-Akhdari an haife shi shekara ta 920, bana yana da kimanin shekara 521 da haihuwar shi yanzu kenan, shekara 521. Akwai saɓani cikin shekarar da ya wafati. Rajihi, abin da ya fi rinjaye shine ya yi wafati shekara ta 954, ma'ana yana da shekara 34 kwata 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 a duniya. Akwai riwaya da suke cewa ya yi wafati shekara ta 983, a wannan riwayar yana da shekara 63 kenan. Amma abin da aka fi zartaswa, aka fi rinjayarwa shine yana da shekara 34 ya yi wafati, ma'ana shekara 954. Al-Imam al-Akhdari haƙiƙa malami ne kuma mai aiki da ilimin shi kamar yadda aka yi masa shaida, sannan mutum ne mai tsoron Allah, mai tsantseni, sannan mai yawan bautan Allah ne, yana da ƙarfin riko da addini, sannan kuma yana da gudun duniya, sannan malami ne mai wato jarabar hankali, ko in ce mai cikakken hankali, yana kuma da kyakkyawar ɗabi'a, kuma baya da zalama, abin da ya samu ko kaɗan yana yin rayuwa da shi, wanda wannan take sanyawa mutum ya zama yana da ƙana'a kenan. Sannan idan aka ce gaskiya ta taso za a yi wata fatuwa, to baya duba yayin fatawa, baya duba me zai wa mutane daɗi, me kuma ne in ya faɗa za a zarge shi, a'a, zai faɗi gaskiya yayin fatawa. To anan ne dama ake shan bamban. Akwai waɗanda idan za su yi fatawa sai suna duba menene in mun faɗa mutane za su ji daɗi, to wannan ba malamai bane masu amana, suna da ha'inci a ka'idar ilimi. Ko kuma a'a, wannan saraki ne suka nemi mu yi fatawa, sai mu duba mu ga menene ya kamata a yi fatawa akan shi, sai mu yi saraki suke so sai a yi fatawa akan shi. To shi baya da wannan. Allah ya rahamshe shi, duk abin da zai fatawa zai fatawa dan Allah, ba ruwan shi za a zarge shi ko za a yabe shi. A wannan shine daga sifofin shi. Hakika har ana yi masa laƙabi ma da Farisul Ma'qul wal Manqul, wato mutumin da yake mahayi ƙwararre, ko kamar da Hausa kawai zamu ce ƙwararre wanda ya kai ƙwararre sosai a cikin amfani da hankalin shi gurin gano hukunci da kuma amfani da nasi cikin gano hukunci. Sannan kuma a ƙarni na 10 dai, wato ƙarnin da ya rayu, to a Jazair ba malami kamar shi. Shuhurar shi ta ƙetare ƙasar su ma, sai da ta kai rubuce-rubucen shi ana karanta su a dukkan faɗin duniya, makarantun ilimi na faɗin duniya kamar Baghdad, kamar Jami'ul Azhar a Kahira, kamar Jami'atul Zaituna a Tunis, kamar Jami'ul Qarawiyyin a nan Morocco, a Fas da sauran gurare, har a Madinatul Munawwara da sauran wurare. Hakika dai a gurguje shi al-Imam Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari gaskiya mutum ne wanda duniya ta shaide shi da ilimi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya kuma yi kasidu da yawa da nasihohi da sauransu. Ba za a taɓa mantawa da rubutun al-Imam al-Akhdari ba, rubuce-rubucen shi, musamman abin da ya shahara shine wannan littafin da ke hannunmu, wanda ya yi shi ɗan takaitacce a cikin ibadoji akan mazhabar Imam Malik. Yana da kuma nazamu al-Jawahir al-Maknun fi salasati funun, wato cikin ilimin balaga da bayan da badi' ya yi shi a waƙe. Sannan yana da littafin shahararre wanda ya a cikin mantiq, ya yi shi a nasar, ya yi shi a shi'ir, shine as-Sullam. Littafi ne wanda ya taro abubuwa da yawa, hatta baitin Shehu radiyallahu anhu na cikin Ruhul Adabi wanda yake cewa wali bani 21 sana ma'aziratan maqbulatan mustahsana, ko ma'aziratun maqbulatun mustahsana. Haƙiƙa wannan baitin ba baitin Shehu Ibrahim bane, baitin shi al-Imam al-Akhdari ne a cikin wancan nazm din nashi na wannan littafi din da muke magana a Sullam, na Sullamul na mantiq, ilmul mantiq ɗin nan.
To wannan dai kenan a taƙaice. So yana da littattafai da yawa kamar manzumar Mansur, wannan al'ajrumiya, wannan littafin na nahau ajrumiya ya maida shi waƙe. Sannan yana da nazmu azhar al-matalib fi hay'atil aflaki wal kawakib, yana da kasida cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da shi'irul kursiyya wal lamiyya a cikin tasawuf, yana da kasida wadda ya ce mata nasihatu shubbani, yana da manzumatu ad-durratul bayda fil fara'id, wato fil fara'id wal hisab, cikin ilimin raban gado da kuma ilimin hisabi. Yana dai da abubuwa da yawa rubuce-rubuce, Allah ya masa rahama, Allah ji kanshi. To wannan dai a taƙaice shine al-Imam al-Akhdari wanda za mu karanta littafin shi yanzu. Littafin yana farawa da Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsiran Allah ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shi da sahabban shi tare da aminci mai amintarwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu cikamakin annabawa kuma limamin manzanni. Malam ya fara da cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Wato farkon abin da yake zama wajibi akan mutum mukallafi shine inganta imanin shi. Akwai buƙatar mu san wane ne mukallaf. Mukallaf shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa ayyuka na bayi, ya tilasta masa, wato wanda aka tilasta wa aiki. Me ma'ana wanda aka tilasta wa aiki? Mun sani a cikin al'umman musulmi akwai wanda dolen shi ne yayi aikin ibada a bisa hukuncin da Allah ya tsara, akwai wanda an ɗaukewa. Wanda aka ɗaukewa shine alkhitabu taklifi baya hawan mutum sai ya cika sharuɗa. Duk wanda bai da wannan sharaɗin baya cikin mukallafai. Menene sharaɗin? Shine suka ce wa kullu taklifin bi shartil aqli ma al bulughi bi damin aw hamli aw bi maniyyin aw bi ibati sha'ar aw bi thamani asharatin haulan zahar, ko kamar yadda mai Ibn Ashir ya kawo, ko manzumat Ibn Ashir yana cewa kullu taklifin, duk in ka ji an ce mutum mukallafi ba zai zama mukallafi ba sai ya samu sharaɗin al'aqal, cewa mai hankali kenan, mahaukaci ba mukallafi ba ne. Wa kullu taklifin bi shartil aqli. Wato bara mu fara fassara ma'anan taklif. Ma'ana mukallaf shine mutumin da ya kai matsayin da duk in ya aikata lada za a rubuta mar wannan ladar, in kuma ya aikata zunubi ba za a rubuta masa ba, za a rubuta masa zunubi. Shine mukallaf, wanda duk ya kai matsayin da in yayi aikin lada yana da lada, in yayi na zunubi yana da zunubi. Kenan wanda ba mukallaf ba in yayi aikin lada ma ba shi da lada, kuma in yayi aikin zunubi ma ba shi da zunubi. Yanzu misali sai aka ce to sharadin mukallaf ya zama mai hankali, kenan mahaukaci dan ya je ya sha giya baya da zunubi, ko dan ya je ya yi zina baya da zunubi, ko dan ya je ya yi sata baya da zunubi. Sai dai ko a shi suna cewa abdaman yana zama wajibi har akan mahaukaci, idan ya lalata wani abu za a tsare waɗanda suke da alhakin shi su biya, saboda wannan haƙƙi ne na bayi ba haƙƙi ne na Allah ba. Amma haƙƙi na Allah to ba mukallaf ba ne ba. So sai ya zama to sharɗi na mukallaf na farko ya zama yana da hankali. Wa kullu taklifin bi shartil aqli, sannan ma'al bulugi, sannan ya zama baligi. Kenan yaro ba mukallafi ba ne, yaro in yayi aikin lada sai dai a rubuta ma iyayen shi, yayin da idan yayi aikin zunubi kuma ba za a rubuta ma kowa ba. To wannan shine mukallafi. To in an ce balaga, ta ya ake gane balaga? Shine Malam Ibnu Ashir yake cewa bidamin aw hamli. Idan mace ce ana iya gane ta balaga ran da ta fara jinin haila, ko kuma ran da aka ga an sadu da ita ta iya ɗaukar ciki. Ko da ba ta haila, in dai an sadu ita ta iya ɗauka ciki, to ta zama baliga. Wannan shine alamar balaga mafi rinjaye ga mace. Amma akwai ƙananan alamomin balaga waɗanda su ma ana lissafa su a balaga ko da ba a samu jinin haila ko ɗaukar ciki ba. Daga cikinsu idan aka ga mace nonuwanta sun fara fitowa, to ta zama baliga. Haka idan gashi ya fara fitan mata a hamatarta ko a gabanta, inan ma ta zama baliga. So wannan dai ana sanya shi a cikin sufofi na balagar mace, ko kuma ita ma ta yi mafarki, ko ta yi mafarki mani ya fito mata. Wannan su ne shine ma'al bulugi bidamin aw hamli, ya ce aw bi maniyin, ko kuma fitar maniyi.
Wannan namiji da mace kenan, dan namiji baya haila, baya ɗauka ciki, shi ya za a fara lissafin sharɗin balaga shi daga almaniyi ma'al au bi maniyin au bi imbati sha'ar, ko a ga gashi ya fito masa a gaban shi ko a hammatar shi ko a gemun shi, duka alamomi ne na balaga in namiji ne. Ma albulugi bidamin aw hamli aw bi maniyin aw bi imbati sha'ar aw bi samani asharatin hawlan zahar, ko kuma da in duk wannan bai samu ba, in namiji ne sai a ƙirga masa shekara 18, in ya kai 18 ko ba wannan alamar ya zama mukallafi. Sannan akwai shi ma namiji akwai abin da ake karawa cikin takalifin shi, ko da ba a ga yayi gemu ba, bai yi mafarki ya gama niyi ba, to ana ɗaukan masa idan muryar shi ta zama gwarzuwa, wato ta zama irin ta mazaje ba irin ta yara ba, to shi ma ana lissafa masa balaga. Sai ce to duk mutumin da ya cika wannan sharuɗan na mukallafi, to farkon abin da yake wajibi a kan shi, dan yanzu ya kai matsayin in yi aikin lada a rubuta mai lada, in yi na zunubi a rubuta mai zunubi. To farkon abin da za a fara ya zama wajibi akan mukallafi shine tashihu imanihi, ya inganta imanin shi, ya kyautace shi. Menene kyautace imanin? Aqida kenan. Aqida kenan, wato kullun addini yana kiran mu zuwa ga ilimin kafin aiki, ilimi kafin aiki. Wannan ya nuna maka aƙida ita ake farawa, wato a gyara a gyara aƙida. Menene sharuɗan aƙida? Shine ta haɗa sharuɗan nan na imani, rukunin imanin nan guda shida. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ko imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara. So waɗannan su ne rukunin imani. To waɗannan rukunai, waɗannan ababe tabbas wajibi ne na farko ga mukallafi, wajibin shi na farko ya fara gyarta waɗannan imaninnika ɗin, wato imanin shi da Allah, imanin shi da annabin Allah, imanin shi da mala'iku ko annabawan Allah, imanin shi da mala'iku, imanin shi da littattafan Allah, imanin shi da ranar lahira, imanin shi da kaddara. Ina ganin za mu samu lokaci sai mu fidda wata halka ita ma mai zaman kanta wadda za ta yi magana akan wannan rabe-raben imani ɗin da yanda ya kamata ya zama ga kowane mutum ya yi aƙida salimiya dangane da Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'iku da manzanni da alƙur'ani da littattafan Allah da ranar lahira da sauransu. Sai ce to idan ya kyautace imanin shi, thumma ma'arifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan kuma sai ya san abin da zai kyautace, zai inganta farillan ainihin shi da su. A farilla mun sani farilla kashi biyu ne, akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Menene fardu ainin? Fardu ainin shine duk ibadar da idan wani yayi ko duk duniya za su yi, in kai baka yi ba to kana da laifi, shine fardu ainin. Kowa in yayi to shi kaɗai za ta amfana, kai da baka yi ba za ta amfane ka ba, to wannan fardu ainin ne. Akwai fardu kifaya wanda ko baka yi ba in wani yayi ya ɗauke ma. Yanzu misali kiran sallah a garin musulmi wajibi ne, amma ai ba sai ba in lokacin sallah ba kowa zai tashi kira sallah, mutum ɗaya in ya kira sallah ya ɗauke wa sauran, amma in ba a samu wanda ba duk sauran sun yi zunubi, to kaga wannan fardu kifaya ne, wani yana iya ɗauke ma wani. Haka a kowace cikin al'ummar musulmi a samu wanda zai tashi ya karantar da al'umma, ya koyar da su addini, dole ne in duk ba wanda ya yi sun yi zunubi. Amma ba kuma aka ce dole kowa sai ya koma ya zama malami yana wa'azi ba. Idan aka samu mutum ɗaya biyu ya ɗauka, shi kenan ya ɗauki al'umma, farda kifaya ne. To fardu kifaya, shi sanin abin da yake fardu kifaya bai zama dole ba ga kan kowa da kowa, sai ga wanda wannan abin ya zame masa farilla ɗin. Misali ladani, tun da shi kaɗai zai ɗauke laifin mutanen garin, to ya zama dole ya koyi ilimin kiran sallah da iqama da sanin lokutan shiga sallah da fita. Amma sauran jama'a gari ba su da damuwa, saboda kawai da ya kira musu sallah ya ɗauke musu. To wannan kenan. To farillan aini, to dole ne mutum ya san da me ake yin su su zama daidai, saboda ai wani ba zai ɗauke maka ba, tunda dole sai ka yi, ashe dole sai ka koya. To shine ya ce bayan ka kyautace imani, dole kuma ka koyi abin da za ka kyautace ayyukanka na ibada da shi, wanda ibadan nan ta zama dole wani ba zai iya maka ba. Ka ahkamin salati ce kamar hukunce hukuncen sallah. Kaga yanzu duk yanda kuke da mutum, baka ce masa wallahi wale ni na gaji, so da da Allah ka mun sallah asuba yanzu kawai ni ba sai na, kaga ba zai yi ba. Yayi tashi yayi taka ba zai yi ba. To tunda dole sai ka yi, to kuma dole sai ka koyi yanda ake yi.
Ce wa taharati, haka ɗahara, tsarki kenan, wa siyami, haka azumi misali ne. Sai ce wa yajibu alaihi, sannan ya zama wajibi akan shi bayan waɗannan abin guda biyu. Wajibin shi na farko inganta imani, wajibin shi na biyu ilimin abin da da shi ibada take gyaruwa. Sai ce wajibin shi na uku shine an yi hafiza ala hududillah, ya kiyaye iyakokin Allah. Wato iyakar Allah shine abin da Allah ya haramta kenan. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya daidai inda Allah ya umarce shi kar ya ƙara, kuma inda Allah ya hana shi kar ya je. Misali inda amrihi, Allah ya ce maka azumi na watan Ramadana wata ɗaya ake yi, to kar ka ce kai yanzu ka fara baka gaji ba sai ka yi wata 2 ko 3 kuma duk a sunan Ramadana. A in nafila zaka wannan babu laifi. Misali sallar azhar raka'a 4 Allah ya ce, to kar ka ƙara ka ce mai ai kai hudun nan baka gaji ba saboda haka bari sai ka yi 5 ko 6. A'a, 4 ya ce 4. Alwalla aka ce in zaka wanke hannunka, kurkuren baki, shaƙa ruwa, facewa, wankin fuska, duk kai uku uku, to kar ka ce to ni fa ban gaji ba sai na yi goma goma. A'a, kar ka wuce nan aka tsaida ka. Shafar kai an ce ka shafa so ɗaya, to kar ka wuce ka ce so uku za ka yi. A'a, nan aka tsinci ne ma'ana wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Duk abin da aka ce ga yanda Allah ce yana so, to kai yanda ɗin nan ya ce yana so, kar ka ƙara masa. Haka abin da ya ce ka bari, ka bari, kar kuma ya same ka a inda ya hana ka zuwa. Wannan kenan. Sai ce sannan abu na gaba bayan yayi haka, tun da ɗan adam dole ne wata rana abin da aka sa shi ɗin ya kasa, abin da aka ce kar yi wata rana ya je ya aikata, to yaya za a yi an hana ka kuma ka je ka yi, an ce a yi ka yi kuma ka kasa, ya za a yi? Sai ce to sai ya tuba, shine ya tuba ilallahi subhanahu qabla an yaskhata alaihi. To wajibin ɗan adam ne yayi ta yin tuba, yana komawa zuwa ga Allah cikin abin da aka mai umarni wanda bai aikata ba, ko abin da aka hana shi aikatawa ya je ya aikata, to ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi gaggawa tuban nan qabla an yaskhata alaihi, tun gabanin Allah Tabaraka wa ta'ala yayi fushi da shi. Wa shurutut taubati, a sharuɗan tauba, sharuɗan tuba, ma'ana tuba ba a ambata shi tuban da Allah zai amsa sai ya cika sharuɗi guda uku ko kuma ma guda huɗu, amma a nan ya kawo uku, zan faɗi abin da yasa na ce ko kuma guda huɗu ɗin. Tuban da Allah yake amsa shine ya allazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha ɗin nan to shine take da sharuɗa guda uku. Idan ba su cika wannan sharuɗan ba to ba tuba bace, ta koma tuban muzuru. Me tu sharuɗan nan shine annadamu ala ma fata. Na farko kai nadamar zunubin da ka aikata. Ai zunubi ne ka je ka yi zina, ko Allah kiyaye ka yi sata, ko ka sha giya, ko wani makamancin haka, sai kake so ka tuba, to ka yi nadamar aikin tukunna, kar ka riƙa kuma dariya kana ai ka ci banza ai a'a, ka yi nadama, ka zargi zuciyanka, zuciyarka ta karaya, dan mi yanzu ni ne Allah zai ce kar in yi kaza in je in aikata, ko kuma an yi wasa da sallah, ko an yi gulman wasu, ko dai wani abu makamancin haka, da duk wani zunubi, to kai nadama akan abin da ka aikata wanda ya wuce na zunubin nan. Sharadi na ɗaya kenan. Na biyu, wan niyyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya min umrihi. Na biyu kuma da kai wannan nadama sai ka ce to kuma daga yau in Allah ya yarda har in mutu ba zan kuma sake wannan saɓon ba. Ka ɗaure haka a zuciyarka, kai niyya daga yau kuma na tuba, kuma in Allah da ba zan sake ba. Makar ka ce to shikenan na tuba, amma an jima dai in wani abu ya samu zan sake komawa. A'a, wannan ba tuba bace mai kyau. Sannan na uku, wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sannan in lokacin da tuban ya zo maka kan yin da nufin yin tuban kana cikin wani zunubi, to nan take ka bari. Misali ka shirya a wata hanya da kuɗin haramun suke zo maka, sai ka fara tunani to yanzu yaya za a yi, kai nadaman wannan, kai nadaman ba za ka ƙara ba, amma tun da yanzu akwai wani ɗan harƙalla a bari sai ta yi da shigowa tukunna, a'a ka bari nan take. Misali mutum ne ya je gidan giya ya zauna zai sha giya, Allah kiyaye Allah ya tsare, sai tuba ya zo masa, to sai kar ya ce to bari sai na ida shan giya, ya fara sha ne tuban ya zo, kar ya ce to bari sai na ida shan giya, nan take ya kashe kwalbar ya tashi ya tafi. Misali mutum ne ya zo suna shirin, Allah kiyaye Allah tsare, za su yi zina da wata, sun shirya sai tuba ya zo masa, to kada ce to shikenan bari sai na yi wannan tukuna, a nan take da tuban ya zo maka Allah ya shirye zuciyanka, to ka bar saban a nan take. Shine wa an yi turkal ma'asiyata, mutum ya bar saban fi sa'atiha a nan take lokacin da tuban ya zo masa, in kana mutalabbisan biha, in lokacin da tuban ya zo yana cuɗanyi cikin sabo din. A wannan su ne sharuɗa guda uku. To waɗannan su ne sharuɗan tuba. Idan ka lura sharuɗan tuba ne na tsakanin bawa da Allah.
To inda sharaɗi na huɗu yake shigowa shine idan wannan cutar, wannan zunubin da kai akwai haƙƙin bayan Allah a kanka, ka cuci wani, ka satan mai dukiya, ka ci mutuncin shi, to shine sharaɗi na huɗu yake zuwa, shine waraddul mazalimi ila ahliha, waɗanda ka cutan ka koma musu da abin da ka cuce shi da shi, ka cuce su da shi. Misali, mutum ne ka damfare shi wasu kuɗi, kana iya zuwa ka maida masa ka bashi haƙuri. Ko ka satan mai kuɗi, kana iya maida masa ka bashi haƙuri. To idan misali wani zai tambaya ce, to misali mutumin nan da na cuta yanzu ban san inda yake ba a duniya, yaya za a yi? To ka ɗauki yanda za a yi, ka ɗauki adadin wannan abin da ka cuce shi ka yi sadaka da shi, kuma ka yi ta addu'a. Ran da Allah ya sa kuka haɗu, kar ka ce to na taɓa satan maka ₦1000 kuma amma da na neme ka ban ganka ba, na yi sadaka da wannan ₦1000 taka. A'a, in kana da wata dubun ɗauki ba shi kamar bayani, shikenan waccan sai ta zama sadakar kai kawa kanka. Kar ka ce to kuma ka riga ka mai sadaka, sai dai ko in bakka ka haɗu da shi to kuma sai ka sanar da shi, wallahi wane lokaci kaza na taɓa cutan ka ₦1000, kuma imani ya zo min, na buga na buga na buga in ga yanda zan yi in ganka in baka dubun ka ban baka ba, amma ban ganka ba, amma na yi sadaka da ita, kaji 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 halin da ake ciki, amma yanzu ban da ita, ka bi ni bashi ran da na samu zan biya ka, kasan akwai dubu tsakanin mu. In ya ce to shikenan na yafe maka, tunda waccan dubun da kai sadaka shikenan ta isa, to shikenan ka zama kubutacce a ciki. Wannan kenan. To ina ga za mu tsaya a nan, kamar yadda na faɗa ba za mu bari yana yin tsawo ba, in ya so sai mu koma a wannan na biyu kenan insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.